Rasulullah, Habibullah, Nabi Allah, Shafi'ullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، وأيده تبارك وتعالى بآله الطيبين الطاهرين الغر الميامين وأصحابه الذين ساروا على نهجه واتبعوا سنته وتمسكوا بها، الذين زكاهم الله تبارك وتعالى في كتابه المبين، وأثنى عليهم ورضي عنهم ووعدهم الحسنى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه وتبريكاته عليه وعلى آله وأصحابه وآل بيته الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, a majalisi na Alkitabu wa Sunna, a wannan unguwa mai tarin albarka, unguwar Sheka, kuma a wannan gari mai albarka, garin Kano. Ina farin cikin kasancewa ta a wannan guri da taimakonsa da agajinsa, bayan alkawari mai tsawo da aka yi ta yi, sai yau Allah ya rubuta mana haɗuwa da waɗannan fiskoki na mutanen kirki a wannan guri. Fatanmu Allah ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa, kuma ya kare mu da kurakurai, ya tabbatar da mu akan daidai, ya ɗora mu akan abin da yake so mu faɗa. Za mu tattauna ne akan miyagun aƙidu da suke yaɗuwa a wannan al'umma da sunan addini, amma suna cutar da musulunci da musulmai, musamman waɗanda ba su yi karatu ba, ko kuma sun yi karatun an ba su karatun a gurɓace, ko kuma tsabar ra'ayi da son zuciya da bin abin da ni na ga dama, kuma na yi faɗa da wane don a ce ba na tare da wane. Aƙidu suna nan da yawa a irin wannan lokaci, a irin wannan zamani, wanda wajibi ne mutum musulmi da ya yadda shi mai son annabi ne kuma Ahlus sunna ne, ya yi riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, sannan kuma ya nesanci abin da annabi bai zo da shi ba, kowaye kuma yake kira akan wannan abu. Bayan haka mutum ya rinka addu'a yana roƙon Allah ya sa abin da yake yi yana kan daidai ne. Shi sa kullum Allah ya karantar da mu idan mun zo yin sallah mu rinka cewa ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ka shiryar da mu hanya wacce take miƙaƙƙiyar hanya, wacce take ta daidai. Kullum idan mutum ya yi sallah, kullum sai ya yi wannan addu'a din. Daga cikin waɗannan aƙidu waɗanda suke su suka fi damun mutane kuma ake ta tallata su dare da rana, kafafen yaɗa labarai da unguwanni da majalisai, wani lokacin a fili, wani lokacin a ɓoye, Wani lokacin a yi amfani da wanda ka sani, wani lokacin a yi amfani da baƙo. Akwai aƙida ta Shi'a, Shi'anci, wanda ita ce babbar aƙidar da take faɗa da Ahlus Sunna. Babban abin da Shi'a ta shahara da shi shine ɓatanci da suka ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɓata su, a zage su a matsayinsu na 'yan dakon shari'ar Allah, wanda su suka yi dakon shari'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suka isar da ita a duniya, hanni da kai muka zama musulmi. To sai yau wasu suke so su lalata abin da suka ɗauko, su nuna cewa ba mutanen kirki ba ne. To ba su ake nufata kai tsaye ba, addinin ake so a rugurguje. Duk lokacin da wanda ya soki abin da aka kawo maka, ko waɗanda suka yi dakon shari'a ɗin suka kawo maka, ya ce ba na kirki ba ne, yana so ya nuna maka sun kawo maka addini ne na ƙarya, tunda ba na kirki ba ne za su iya yin ƙarya wajen isan maka da saƙon. Waɗannan mutane sabon manzon Allah, a kansu za mu yi ta magana, muna bayanin abin da Allah ya ce a kansu. Mu kuma da muke da'awa zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna faɗin alkhairansu da falalarsu da darajarsu da matsayinsu da Allah ya ba su, wanda kuma mutum ba zai shiga aljanna ba sai ya yi imani da wannan kuma ya bauta wa Allah da wannan. Ba yanda za a ce sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zama mutanen banza, kai kuma ka zama na kirki. Ka buɗe baki ka zagi Abubakar, ka ce na banza ne, kai kuma mu ganka da wace fuska. Ka buɗe baki ka ce Umar na banza ne, Usman na banza ne, Abu Huraira na banza ne, Jabir na banza ne, wane ne na banza ne, duk ka zage mana su. Kana zaune kuma kana wato kana faɗa, to kai kuma mutane su ɗauke ka na me kai? In har su Abubakar sun zama mutanen banza, to kai kuma me kai? To wannan shine abin da ya kamata ku gane. Akwai abin da baya da buƙatar sai an ja maka aya ko hadisi, hankalinka kawai ya kamata ya baka cewa wane abin da yake da'awa akai ba daidai ba ne. Waɗannan mutane Allah ya tsarkake su, ya girmama su, ya musu alkawarin gidan aljanna kafin su mutu. Suna sane aka musu albishir, aka ce su 'yan aljanna ne kafin su bar duniya. Ya ce ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Ba ya yarda da sun ne kaɗai ba fa, abin da ya fi sun yarda da shi. Allahn da kansa ya ce sahabbai sun yarda da ni. Idan su ne suka ce sun yarda da Allah, wani zai iya cewa kaza kaza kaza. Amma Allahn da ake yin bauta dan shi din shine ya ce sun yarda da shi. Shi ma kuma ya faɗa ya ce shi ma kuma ya yarda da su. Sai wani diga ko wani karan kaɗa miya ko wani gashi can sai kuma ya zo ya zage shi, kuma ka ɓata lokaci kana sauraron sa. Bayan magana Allah akwai magana wani kuma? Babu. Waye ne sahabi da 'yan Shi'a suke la'antansa, suke zaginsa? Shine mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi mu'minan bihi wa mata ala al-islam walau takhallalat riddatun ala al-asah, in ji Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, kamar yadda ya kawo shi a cikin littafin An-Nukat ala Ibn Salah. Sahabi shine wanda ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gamu da shi. Kaga ba ce aka yi ya gan shi ba, akwai wanda suke cewa marra annabi. Idan ka ce ya gan shi, to makaho fa baya ciki? Kaga ai bai gan shi ba, to gwanda ka ce ya gamu da shi. Kenan ya gamu da shi ko da idansa bai iya ganin sa ba saboda makanta. Sannan ya zamanto fi hayatihi, a lokacin annabi yana raye, ba wai a mafarki ba, dan kai ma zaka iya gamuwa da shi a mafarki. Shi yasa aka ce fi hayatihi, annabin yana raye, shi din ma kuma wanda ya gamu da shi din yana raye. Abu na uku, mu'minan bihi, ya gamu da shi yana mai imani da shi, Banda wanda ya haɗu da shi yana kafiri. Ko ka haɗu da manzon Allah, in dai kai ba musulmi ba ne, to haɗuwarka da shi bai maka amfani ba. Ba za a ce da kai sahabi ba, dole sai in ka yi imani da shi. To a nan gurin kaga automatically an fitar da munafukai, saboda munafukai sun gamu da manzon Allah amma lam yu'minu bihi haqiqatal iman, ba su yi imani da shi haƙiƙanin imani ba. Saboda me? Imanin baka ne, sun zauna ne da shi kawai zama na munafurci. Amma su munafukai Allah ya faɗa zindiƙai ne, kafirai ne, sun bayyana musulunci ne a baka, amma a cikin zuciyarsu su ba musulmi ba ne, kafirai ne. Sannan kuma ya ce wa mata alal islam, kuma dole ne wanda ya gamu da manzon Allah ya yi imani da shi a rayuwarsa, sannan dole ya mutu akan musulunci. Ko da mutum ya yi imani da shi, ya gamu da manzon Allah ne sallallahu alaihi, amma daga baya sai ya ridda ya mutu yana ba musulmi ba, to wannan ba a ce da shi sahabi, dan babu sahabi kafiri, duk musulmi ne. To amma Hafiz Ibn Hajar ya yi bayani, ya ce to yaya hukuncin mutumin da yake ya yi imani da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi, amma sai ya ridda, daga baya kuma sai sake dawowa musulunci? Ya yi imani da annabi sai kuma ya ridda bar musulunci, sai kuma ya sake dawowa cikin musulunci. To shi wannan mai hukuncinsa? Ya ce shi ma ɗin sahabi ne, walau takhallalat riddatun alal asah, ko da an samu gindayawar ridda a bisa zance da ya fi inganci, haka malaman musulunci ainihin wato suka faɗa. Sahabi irin su as-sabiqin al-awwalina min al-muhajirin wal ansar, waɗanda suke su ne na farko, waɗanda suka riga kowa shiga musulunci cikin al-muhajirin da al-ansar tun alfijirin musulunci, tun lokacin da annabi ya zo yana kururuwar da'awa, su suka yi imani da da'awa. Alladhina lam yazhar fihim an-nifaq, wadda munafurci bai bayyana a tattare da su ba. Sun yi imani a lokacin da'aful islam, musulunci yana cikin rauni. Falam yuslimu tam'an fi duniya, ba su yi musulunci don tsabar kwaɗayin duniya ba. A lokacin musuluncin ma bai da hali, lokacin musulunci yana cikin rauni, lokacin ba su da ƙarfi, addinin ba ƙarfi. Waɗannan mutane suka ce a hakan za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ake hana manzon Allah ya yi kiran sallah a Makka, a lokacin da annabi bai isa ya zo ya tara mutane kamar nan yana ce da su Allah ya ce annabi ya ce kaza ba, baya iya yi. A lokacin da addinin a ɓoye ake yin sa, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ukhriju min diyarihim wa amwalihim, aka fitar da su daga gidajensu da dukiyarsu. Amma duk da haka fa'amanu tam'an fi ridwanillahi ta'ala, suka yi imani saboda tsabar kwaɗayin neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa suka samu mazidu fadl, ƙari na falala a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan sahabbai da wasu suke la'antansu saboda muguwar aƙidansu, sahabbai su ne waɗanda nasharul islam, suka yada musulunci a duniya. Duk inda ka ga al'islamu a duniya, sahabi ne ya kai shi, dan su suka karantar da mutane, suka ɗauki musulunci suka yada shi. Ba sai an koya ma baka san shi kafin ka je ka faɗa. Duk wani wanda zai buɗe baki ya ja alƙur'ani ko ya ja hadisi, sahabbai suna da lada a kansa, dan su ne suka koya wa mutane karatun ƙur'anin, almajiransu suka koya wa almajiransu, almajiransu suka koya wa almajiransu, su ma almajiransu suka koya almajiransu, hanni da kai muka zama musulmi, muka yi imani. Kaga ashe duk abin da wani musulmi zai yi a duniya, sahabi yana da kamashi a ciki, saboda su suka ɗauko musuluncin daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam suka yada shi a duniya. Yanzu waɗannan mutanen sakamakon shine mu la'ance su, sakamakon sakayyar tukuicin da za mu shine mu tsine musu albarka, mu faɗi munanan maganganu na sharri da ƙarya a kansu. Ai duk wanda zai zagi sahabi ɗan akuya ne, ba shi da daraja, bai san darajar mutane ba. Waɗannan bayan Allah su ne suka yaɗa musulunci, kowa ya riga ya sani. At-tali'atul ula min al-mu'minin, su ne waɗanda suka fara fitowa a duniya Suka bayyana musulunci cikin muminai. Hamalatu ib'ir risala, waɗanda suka yi dakon nauyin saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Bihim qamati da'wa, da su da'awar musulunci ta tsaya. Ba su da aiki sai karantar da mutane. Allah ya ce, annabi ya ce. Duk abin da sahabi zai yi, wallahi sai dai ka gan shi ya fita ya nemi abin da zai sa a baka, yana dawowa kawai karatu ne. A koya mutane da safe, a koya musu da rana, a koya musu a ƙauye, a tsallaka ruwa, a je a isar da kalmar la ilaha illallah. Ba su da burin manyan gidaje, ba su da burin kyawawan mata, ba su da burin manyan motoci, ba su da burin kaza kaza, ba su da burin tara dukiya da ɗaure kadara. Burinsu raf'u kalimatu la ilaha illallah, a ɗaukaka kalmar la ilaha illallah. Irin waɗannan su ake nema masu koyi da su. Amma yau duk da haka Yahudawa da 'yan dakon faɗa da musulunci a duniya kullum ƙoƙari suke su bushe wannan haske da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa wannan al'umma da shi na koyi da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaɗa da'awa da karantar da mutane addini. Waɗannan bayan Allah sahabbai da su ne musulunci ya bayyana. Da musulunci a ɓoye yake. Haka annabi yake zuwa ya ɗauki gora ya zunguro gunki daga sama, yana wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batilu inna al-batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta rushe, ƙarya ta lalace, daman rusasshiya ce, lalatacciya ce. Haka kuma al'amura daman suke. Wani lokacin zaka ga gaskiya sai ta ƙi karɓuwa, a ƙi a gayyace ta, a ƙi a yadda da ita, amma lokacin da ta zo kuma kamar ruwan sama ne, idan ya zo dole sai ya buɗe hanya ya wuce. Haka sahabbai suka yi, a'lau kalimata la ilaha illallah, suka yi ta ɗaukaka kalmar la ilaha illallah fi kulli makan. Duk inda suke a duniya to kalmar shahada suke ɗaukakawa. Suka yi ta buga misali na abun koyi a duniya wajen haƙuri akan bala'i. Suka miƙa wuyansu ga addini, suka kafe akan aƙidarsu ta musulunci. Babu masifar da ba su gani ba, irin su Bilal ibn Abi Rabah, an dake shi saboda Allah, an zage shi, an yi masa azaba, irin su Ammar bin Yasir. Waɗannan bayan Allah irin su Abu Huraira, aka yi zaman talauci, ba rigar kirki, ba abinci, ba kaza ba kaza, amma wallahi duka suka yi haƙuri dan addinin nan ya yaɗu a duniya, ni na samu kai ma ka samu. Sahabbai misali ne ga dukkan wani musulmi da yake ɗauke da imani a cikin zuciyarsa. Dole ya zamanto sahabbai abin buga misali ne a gare shi. Wajibi ne akan wannan al'umma an tuhibbahum, su so wannan jil, su so wannan al'umma, su so waɗannan sahabbai saboda kyautayi da alkhairai da suka shuka mana kafin su bar duniya. Yau suna ina? Suna kabarinsu, suna kwance. Ga munan muna cin moriya da dodanar haske da suka tafi suka bar mana. Ahlus sunna wal jama'a, waɗanda suke kan manhaji na alkitabu was sunna, suna yaban sahabbai, suna tabbatarwa da sahabbai falalar da Allah ya ba su. Alfadlu alladhi nataqa bihi alqur'anul karim, falalar da alqur'ani ya furta akan bayan Allah nan, wanda za mu zo mu faɗa. Ƙur'anin da ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Suka tabbatar musu da duk abin da ya inganta Na falalarsu daga bakin annabin tsira Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallama, a game falalarsu gamammiya da kuma ɗaiɗaikun falala ta su wanda za mu zo kan shi. Falalar sahabbai a dunkule da kuma ɗaiɗaikun falalar Abubakar shi kaɗai, falalar Umar shi kaɗai, matsayin Usman shi kaɗai, matsayin Aliyu shi kaɗai, matsayin Aisha ita kaɗai, matsayin Fatima ita kaɗai, matsayin Khadija da falalarta ita kaɗai, a ɗaiɗaikunsu suka tabbatar. Allah ya zaɓi waɗannan mutane zaɓi, zaɓensu ya yi liyakunu wuzara'a li nabiyihi alaihi salatu wassalam, don su zamanto waziran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan babu sarki akwai waziri. Don su ɗauki saƙo bayan annabi ya bar duniya ya kwanta, ya san yana da manya-manyan almajirai masu amana da ya tafi ya bari. Wa ballaghuha ila jami'in nasi fi hadhihi al-ma'mura, suka isar da wannan saƙo da amana da manzon Allah ya bar musu a duk duniya gabaki ɗaya, ba tare da sun yi algushi ba, ba tare da sun yi ha'inci ba. Haka Alƙur'ani ya yabe su. Allah ya ce a cikin Suratul Baqara aya ta 143, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kamar haka muka sanya ku zamanto al'umma, wato 'yan tsakiya, sannan kuma ku zamanto shaidu akan mutane. Kamar ya shaidu akan mutane, sahabbai su za su zo su ba da shaida akan annabawan da suka gabata ko al'ummomin annabawan da suka gabata cewa Allah ya turo musu mutane. Kamar mutanen annabi Nuh sun karanta Alƙur'ani, Allah ya yi bayaninsu. Mutanen annabi Dawud, mutanen annabi Suleiman, mutanen annabi kaza. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karantar da su, ya ba su labarin annabawa, suka zamanto shaidu ne akan mutane. Kuma ku annabi ya zamanto shaida akan ku. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa kama anna al-ka'bata wasatul ardi kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kamar yadda Ka'aba ita take tsakiya a duniya, ɗakin Ka'aba shine tsakiyar duniya. Mita ɗaya ne daga Ka'aba zuwa ƙarshen gabar, mitocin guda ɗaya ne daga Ka'aba zuwa ƙarshen yamma, zuwa ƙarshen kudu, zuwa ƙarshen arewa. Allah subhanallah, ganin damansa sai ya sanya ɗakinsa a tsakiyar duniya don ya nuna ma shi yake da cikakken mulkin juya duniyar, yana ganin kowa, yana kallon kowa. Ya ce haka muka sanya sahabban annabi su zamanto 'yan tsakiya, dunal anbiya wa fawqal umam, ba su kai annabawa ba, amma kuma sun fi sauran al'ummomi. Su ɗin ba annabawa ba ne, amma kuma sun fi dukkan al'ummomi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk annabawa gaba ɗaya shine a gaba da su. Haka al'ummarsa kuma duk wata al'umma kuma al'umma annabi ita ce a gaba. Yanzu al'umma manzan Allah mu ɗin nan mun fi al'umma Annabi Musa, mun fi mutanen Annabi Sulaiman, mun fi mutanen Annabi Yusuf, mun fi mutanen annabi kaza. Me yasa? Saboda Allah ya haɗa mu, manzan Allah shine annabin mu. Ne na ƙarshe a duniya, ma'ana an yi al'ummomi sun gabata sun shuɗe da yawa a duniya. To kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara idan an zo hisabi a kiyama, wannan al'ummar tamu ita za a fara yi wa hisabi, saboda girmama annabin. Idan babba ya zo wuri ana taro, ba zuwa ake a sallame shi ya tafi ba. To haka Allah zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wal wasatul adl, abinda ake nufi da alwasat shine adalci. Haka Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayil Qur'an, tafsirin sa kenan. Imam al-Bukhari ya kawo hadisi a sahihinsa, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Manzo Allah yana cewa za a zo da Annabi Nuhu ranar tashi alkiyama, za a ce da shi Shin ka isar da saƙo? Annabi Nuhu Allah zai tsaye da shi a gaban al'umma, ya tambaye shi ya ce ka isar da saƙo? Annabi Nuhu zai ce na'am ya Rab, na'am ya Ubangiji. Sai a tambayi al'ummar annabi Nuhu, al'ummar annabi Nuhu, a ce da su shin Nuhu ya zo muku da saƙo? Malam, saboda rashin kirki sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Ya Allah, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. Sai su ƙaryata annabi Nuhu a gaban Allah. Sai Allah ya juyo kan annabi Nuhu ya ce man shuhuduk, to su waye shaidunka? Ka ji amfanin shaida kenan. Waye shaidar ka? Shin ka zo ka yi da'awa, ka isar da saƙon annabta? Man shuhuduk, su waye shaidunka? Sai ce Muhammadun wa ummatu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da al'ummarsa su ne shaiduna cewa na isar da saƙo. Ka duba, to shine wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Sai a kira Muhammadu da shi da al'ummarsa a ce kaji kaji, ya ce eh na shaida, na karanta alkur'ani kuma na karantar da al'ummata a cikin alkur'ani cewa Nuhu ya zo ya yi wa'azi. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allah wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma inna ajala Allah idha jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Ga kissarsa gaba ɗaya, ayoyi da dama duk mun karanta, dukan mu nan gaba ɗaya ai mun ji cewa annabi Nuhu ya zo, ko ba ka ba ne ba? Ashe mu din ma shaidu ne. Shine manzon Allah ya karanta musu wannan ayar, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kadhalika ay ja'alnakum ummatan adala litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wannan aya tana nuna mana cewa lalle Allah ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda su kansu annabawa sai an tambaye su abin da aka ce su yi sun yi, in sun ce sun yi sai a ce su waye shaidan su, annabi zai zamanto shaida. Kuma aya tana nuna mana an girmama al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda ita kanta za ta yi shaida wa annabawa. Kaga wannan yana nuna mana cewa wannan al'umma mu'azzamatun ne, abin girmamawa ne. To wanda yafi kowa a cikin wannan al'umma su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda yafi kowa tabewa a duniya shine wanda yake iya buɗe baki ya zage su ko ya ɓata su. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Imam Saffarini yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ya ce ittafaqa al-mufassiruna anna dhalika fi sahaba. Da Allah ce ku ne mafiya alkhairi a cikin al'umma gaba ɗaya, sahabbai su ne mafiya alkhairin al'umma da ittifaƙin malaman tafsiri duk duniya. Abinda suka fassara kuntum khaira umma su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sauran al'umma annabi da suke biyo su. Kaga ashe sahabbai Allah ya ce su mafiya alheri ne, kai kuma wancan malamin a unguwarku ya zage su. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. سورة التوبة آية 100 ديدي. Allah ya yabi sabon manzon Allah na farko da suka yi imani cikin almuhajiruna da al'ansar da ma wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Allah ya ce ya yadda da su kuma ya tanadar musu da aljannatai, ƙorama na gudana a ƙarƙashinsu kuma suna masu ƙaddara madawwama har abada. Kai, wannan shine babban rabo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku duba ayar da Allah ya zo bayani sai ce wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu. A duk alqur'ani cewa Allah yake min tahtiha al-anharu, amma a nan da ke kan sahabbai ne sai Allah ce tahta al-anharu. Ita kaɗai ce tilo ƙwaya ɗaya a cikin alqur'ani, babu irinta.
Kuma akan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Ko da wani zai gaya maka, ya zo a zo a ce sahabban nauyin aljanna ne, ka ce koma suratul Tauba aya ta 100. Ita ce ta ce su ‘yan aljanna ne, kuma Allah ya tanadar musu aljanna ɗin da ƙoramai ma har da sifan aljannan ma na gudana a cikin ƙarƙashin su. Wannan aya kai ishtamalat ala ablaghi thana min Allah rabbil alamin ala as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar. A cikin wannan aya akwai yabo matuƙa daga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, yabo matuƙa da akan waɗannan bayan Allah sahabbai waɗanda suke masoya Allah ne, Allah ya ƙara yarda da su, ya ce ya yarda da su, sun kuma yarda da shi, ya girmama su da jannatin na'im, an-na'imul muqim alladhi la yafna wa la yabid, aljanna ta ni'ima, ni'imar da ba ta ƙarewa, ba ta tsufa, ba ta koɗewa, Allah ya ba su. Aya ta 4, laqad taballahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Ita ma wannan ayar suratul Tauba ne, aya ta 117, wanda Allah ya sake magana akan dai sahabban nan, ya ce Allah ya yafe wa annabi, Allah ya yafe wa almuhajiruna da al'ansar. Wai jama'a, me ake nema ne wai? Yace ya yafe musu almuhajirun da al'ansar waɗanda suka bi manzan Allah lokacin kunci, saura kiris, wahala ta yi wahala, zuciyarsu kamar ta karkata, amma Allah ya kafar da su, ya datar da su, kuma ya yafe musu. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai tausasawa ne da jin kai. Wannan ma Abdullahi bin Abbas yake cewa man taballahu alaihi lam yu'adhibuhu abadan. Duk wanda Allah ya ce ya yafe masa, in ji Abdullahi dan Abbas, har abada bai zai mai azaba ba. Kisa kullum ake so akar makalla, idan ka idar da sallah kana gamawa abin da zaka yi, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarak ya zal jalali wal ikram. Kayi da asuba, kayi da azhar, kayi da la'asar, kayi da magariba, kayi da isha'i, kayi yau, kayi jiya, kayi shekaran jiya, zaka yi gobe, zaka yi jibi, zaka yi gata, zaka yi citta, kai hadda masoro ma zaka yi. Kullum kana cewa Allah ya fi maka. Kai insha Allah za mu samu rahamar Allah. Insha Allah. Idan Allah ya yafe maka ba zai maka azaba ba. Labarin wutar jahannama sai dai kaga ana jefa wasu. Shi yasa aka ce kullum ka yi ta ƙoƙarin abin da za ka yi Allah ya yafe ma. Babban burin ɗan adam shine ya bauta wa Allah, Allah ya yafe masa. Shi yasa ko mutuwa aka yi aka kai mutum kabari sai ku ji ana cewa Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa. Shine abin da muke nema. Ƙarshen tika tika tik. Dukkan mu nan mun haɗu a nan ne, wallahi muna neman Allah ya yafe mana. Ina wannan wa'azin ne ni sakamakon da nake so albarkacinsa Allah ya yafe mu. So kaga idan Allah ya yafe mana mun gama cin kasuwa, mun more wa duniya. Ko da baka da kuɗi, ko baka da mota, ko baka da gida, ko baka da mulki, ko baka da kaza, ko baka da kaza, ka rabu da yan hayaniya su yi ta hayaniyar su a duniya, ka nemi yardar Allah. Idan ka samu yardar Allah ka huta, za ka samu natsuwa da kwanciyar hankali a cikin al'amuranka na rayuwarka. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana yafiyan nan, yana raba yafiyan nan ba tare da yana tunanin me yasa zan ba wani, me yasa baran ba wani ba. Rabo ne kawai Allah maɗaukakin sarki yake shimfiɗawa waɗanda ya ga dama ya ɗauka ya ba su. Me yasa mutane ba za su yi ƙoƙarin su nemi yardar Allah, Allah ya yafe masu ba? Malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan fijaja.
Allah duk ya muku waɗannan ni'imomi ga baki ɗaya, ƙarshen sa lahira zai kai ku. To me yasa ba za ku nemi yardar Allah da yafiyar Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala? Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda Allah ya yafe masa to ba zai masa azaba ba. Jama'a, ina muku albishir cewa sahabban annabi Allah ya yafe musu. A aƙidar Ahlus sunna, Allah ba zai yi wa sahabi azaba ba. Mai zagin sahabbai, mai tsinewa sahabbai, mai la'antar sahabbai, tsohuwarsa bata ci sa'an naƙuda ba, an yi asara haihuwa. Da bai zo duniya ba da shi ya fi masa alheri. Wannan aya akwai yabo matuƙa dangane da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba da labarin tsarkin zukatansu, sihhati bawatin zama'irihim. Sannan Allah madaukakin sarki ya nuna waɗannan mutane tsarkakakku ne, ya tsarkake su, ya mutunta su, ya girmama su, ya kimanta su, ya darajta su, ya tsare kimarsu da darajarsu a idan bayin Allah na ƙwarai. Wanda Allah ya kwashe musu albarka a rayuwarsu, ba su da rabo, to su suke zuwa su la'anci waɗanda Allah ya girmama su. Mu dai nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanu, wa bughduhum kufrun wa nifaqun wa tughyanu, wa nubghidu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum. Sahabban annabi muna son su, muna ƙaunar su. Son sahabbai addini ne, son sahabbai imani ne, son sahabbai kyautatawa ne, kuma muna ƙin duk wanda yake ƙin su. Duk wanda baya son su wallahi ba ma son sa. Ba mu daga kafa ko misƙal da zarracin ga wanda zai zo yana zagin bayan Allah da Allah ya wanke su a cikin Alƙur'ani. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah Tabaraka wa ta'ala a nan ma alƙawari yayi, ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai na ƙwarai a cikin ku, Allah ya yi musu alƙawarin gidan aljanna, kuma zai maye su a bayan ƙasa su zamanto halifofi kamar yadda wanda suka gabata suka zo suka maye suka tafi. Kuma Allah zai tabbatar musu da addini, kuma Allah zai canja musu daga tsoro su samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya ce suna bauta mun kuma ba su shirka da ni da komai. Su waye waɗannan sahabban annabi ne? Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa hadha wa'adun min Allah ta'ala li rasulihi salawatullahi wa salamuhu alai bi an sayaj'ala ummatahu khulafa al-ardi a'immatu an-nas wal wulatu alaihim wa bihim tasluhu al-bilad wa takhda'u lahum al-ibad wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim min an-nas amnan wa hukma fihim wa qad fa'alahu. Inji Imam Ibn Kathir ya ce wannan aya alƙawari ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala ga manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa wannan al'umma zai sanya ta ta zamanto ita ce mai maiwa a bayan ƙasa, kuma za ta zamanto ita ce jagora. Al'ummar wannan al'umma ta annabi Muhammad su ne za zamanto suna gaba, da su ne ƙasa take gyaruwa, da su ne da da'awarsu da karantarwarsu al'umma gaba ɗaya suke kankan da kai suke musu biyayya. Kuma Allah ya yi alkawari zai canja musu daga tsoro za su zauna cikin security da nutsuwa. Wannan aya yabo ne ga sabon annabi sallallahu alaihi wasallam dan su suka riga kowa farkon imani. Qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Suratul Naml. Allah ya ce ka ce alhamdulillah, aminci ya tabbata ga bayansa wanda izaɓe su. Imam Ibn Jarir Tabari, imamul mufassirin, Ibn Jarir Tabari shugaban masu tafsiri, jagora, sarki mai rawani na masu tafsiri, ya ce alladhina istafahum, wanda Allah ya zaɓe su, alladhina ishtabahum li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, su ne wanda Allah ya zaɓo su ya haɗa su ga annabin sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'alahum ashabahu wa wuzara'ahu, ya sanya su ga zaman sahabban annabi, su ne waɗannan.
Wa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allah ya ce amincinsa ya tabbata ga bayinsa da ya zaɓa. Malaman tafsiri suka ce bayinsa da ya zaɓa a matakin farko su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda ya kiraye su ya ɗora su akan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma suka yi ta da'awa. Imam Ibn Kasir shi ma ya yi wannan bayani, ya ce wa salamun ala ibadi alladhina istafa, ya ce abin da ake nufi annabawan Allah da manzannin Allah a matakin farko. Na biyu yake cewa wa salamun ala ibadi alladhina istafa ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su. Gashi nan wannan zance yana nan cikin tafsirin Imam Ibn Kasir, tafsirul Qur'an al-Azim. Walladhi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun lahum ma yasha'una 'inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi 'amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah yake cewa waɗanda ya zo da gaskiya ya gaskata, waɗannan suna cikin masu taƙawa. An zo da gaskiya, an gaskata abin da gaskiyar ta zo da ita, waɗannan su ne masu taƙawa. Allah ya ce sakamakonsu lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da abin da suke so, abin da suka ga dama ranar tashin alkiyama a wajen ubangijinsu. Yace zalika jaza'ul muhsinin, wannan shine sakamakon waɗanda suka kyautata, suka yi gaskiya, suka gaskata gaskiya. Allah ya kankare musu munanan laifuffuka. Ina mai zagin sahabbai yana tsine musu? Allah ya ce ya kankare musu laifuffukansu idan sun yi. Wa yajziyahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, ya musu sakayya da sama da abin da suka kasance suna aikatawa. Malamai suka ce fasahabatu dakhiluna fi hadha thana ala hadha sinf, sahabbai ai su ne masu shiga cikin wannan yabo na wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Wannan su ne al'a'immatu sadiquna fi aqwalihim, sahabbai jagorori masu gaskiya a cikin maganganunsu. Sayyidina Usman wata rana yake cewa wallahi ban taɓa yin ƙarya ba tunda nake a duniya, a jahiliya ko a musulunci. Wallahi haka Usman ya faɗa mana, ya ce ban taɓa ƙarya ba ko a lokacin jahiliya da babu musulunci ma, ya ce bana ƙarya. Amma yau Usman asuwaki ake ana la'antarsa. Wani ya je wancan garin na kusa da Kaduna nan, ya je ya koyo shiyanci, ya koma ƙauyensu, ya je duk ya bi yana canja wa mutanen unguwarsu suna. Wani Abubakar ya ce kar ka yadda a canja, wannan Aisha kar ka yadda a canja, wannan Usman a canja, wannan Umar a canja. Yaro ƙarami duk ya bi ya canja wa mutanen ƙauye. Ɗalibanmu sun je wa'azi, sun je dawa, sai mutanen ƙauye suka zo suka ce mana muka muna neman fatawa, mun sa wa ƴaƴanmu su Abubakar da Umar, an zo an ce wai sunan banza ne. Wallahi wallahi wani mutum ya yi biza ya tafi Iran, za a yi masa biza, wannan ni yake gayawa, sunansa Abubakar, da ya je embassy na Iran, wallahi da suka sunansa Abubakar ne, sai suka canja sunan, sai ka sa masa Abu Kacar. Abu Kacar. Da haka suka buga, gashi ba a passport ɗinsa ga yadda yake, amma sai suka rubuta masa haka. Sai da ya je wajen immigration ɗinsu, sai yake tambayan, sai yake ce kai ya aka kabari aka samu ka wannan sunan? Da wahala a ƙasar Iran ka ga mai suna Abubakar, da wahala, ko mai suna Umar, ko mai suna Usman. Da wahala a Iran ka ga mai suna Aisha ko Hafsa, ba sa sawa saboda tsabar gaba. Amma waɗannan tafka-tafkan malamansu na Iran ɗin masu sa rawanin su ake ɗauka, wasu saboda jahilci ba san me suka yi ba, suna liƙawa a ɗakunansu, a falunansu, a kaza a kaza ɗinsu. Ya ce in dai haka ƙasar nan take na daina zuwa. Kaga fa is an offense, laifi ne a duniya a ƙa'ida a canja wa mutum suna, ya zo neman biza a bashi wani sunan da ba shi ba. Amma da yake ƙasar su ne, da su kira Abubakar ɗin sai dai su ce Abu Kacar.
Wannan shi aka yi wa yake gaya. Ya je kasuwanci. Saboda adawa. Yaushe za ku la'anci waɗannan mutanen ku zauna lafiya? Yaushe za ku tsine musu? Waɗanda Allah ya ce ya yafe musu. Wa yajziyahum ajrahum bi ahsani ma kanu ko bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Sannan kuma ku rabauta. Sahabbai su ne as-sadiquna fi aqwalihim al-musaddiquna bil haqq, masu gaskata da gaskiya lokacin da manzon Allah ya zo musu shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Yace fiha sana'un ala sahaba. A cikin wannan aya akwai yabo akan sahabbai. Inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Yace hum afdalu man ja'a bis-sidqi wa saddaqa bih. Sahabbai su ne mafiya falala cikin wanda ya zo da gaskiya ya kuma gaskata gaskiya. Haka ya zo a cikin Minhajus Sunna mujalladi 1 shafi na 156. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injili كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan aya tana magana ne akan Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mubtada da khabar. Muhammadur Rasulullah, zance ya kare. Akar makalla ka ba su zikiri wanda annabi yayi, ka daina zuwa kana lafka musu wasu auradu da azkaru wanda ba a san daga ina suke ba. Mu da muke da Qur'ani, mu da muke da hadisan manzon Allah, mu da muke da addu'o'i ga sunan, yaya za a zo a ba mutane wasu salatai wanda babu su a riwaya? Ku riƙe wannan, in aka dage aka yi 70,000 kullun dare, in kai miliyan 3 kullun dare, za ka shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da kai da annabi Yaquba. A yanzu kai saboda baka da hankali, kai saboda baka da hankali, kwakwalwarka majina ce a ciki, a ce wai za ka shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da annabin Allah? Ɗauki wannan riƙe, in an je kiyama annabawa ma a bayan ka za a gansu. Ƙarya kake yi. Ba wani zikiri ko salati da za a baka wai a ce wai a kiyama wai annabawa ma wai suna bayan ka wai. Waɗannan tarkacen, wannan hayaniyar shine Ahlus sunna suke yaƙa, kuma ba su yadda a gaya mutane ba. Kuma idan an faɗa sai mun rugurguje. Ku ta faɗa, mu kuma za mu ce ƙarya ne. Mu ja aya lafiya ƙalau, mu ja hadisi lafiya ƙalau, mu ce ku je mutane ku je ku bauta Allah da alkitabu was sunna. Duk wanda ya isa ya ce ba haka ba, bismillah. Wannan ita ce da'awar. Ka a ɗora mutane akan ra'ayi, a ɗora mutane akan mafarki, a ɗora mutane akan son zuciya. A nan garin aka zo ana cewa wai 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 a je wata unguwa can wata rana wai da yamma wai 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 wani shehi wai ya bayyana, wai hotonsa ya bayyana, wai gashi a katanga. Wani ɗan jarida ya kira ni ɗaya daga cikin gidajen rediyon nan, malam ka ji abin da yake faruwa? Na ce ba zan yi hira da kai ba sai ka je ka gano da idanka, in ka gan shi sai ka zo, ni kuma da amsa da zan baka. Ya kama hanya ya tafi, ya je wurin ana cewa gashi can gashi can. Ya ce wa shehin malamin gurin shi, da Allah na zo malamin nan da aka ce ya bayyana, ina so da Allah a nuna mun shi. Ce kai gashi can ba gan shi ba? Ya buɗe ido, ya zo da gilas, ya cire gilas, ya da duba, ce gashi can ba ga dan alamar zane-zanen rawanin sa ba. Ce ya ce wallahi ban gani ba. Ya ce ka gafara da Allah, Allah ya cire maka rabo, baka da rabo ne. Wai bai da rabo saboda bai gan shi ba. Irin waɗannan hayaniya da tarkace da surutun banza mara amfani wai ake ɗora mutane da sunan addini, a bautar da su, a ɗora su akan abin da ba Allah ya ce ba, ba abin da manzo Allah ya ce ba. So samari matasa, ku gane addini, ku bauta wa Allah da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa fahimtar malamai magabata na ƙwarai. Duk wanda ya ce maka yi abu kaza Ya baka aya, ya baka hadisi. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Fala, Allah ce, wa rabbika la yu'minuna, ba za su imani ba, hatta yuhakkimuka, sai sun sa manzo Allah zama alkali, fi ma shajara bainahum, a cikin abin da suka yi saɓani, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhriju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Allah ce, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Rasulullah, Habibullah, Nabi Allah, Shafi'ullah.